Hadisai banda Malik a cikinsu wanda suka ruwaito hadisai daga wayannan 'yan Shi'a. Farko dai muna so mu kawo wannan na farkonsu, shine Abban ibn Taglub al-Kufi. Wannan Abban ibn Taglub al-Kufi, kun ga aka ce qala Ibn Hajar rahimahullah shi'iyyun jaldun, wato Shi'a ne mai tsatsauran ra'ayi a Shi'a, jald, mai tsananin ra'ayi a Shi'a, lakinnahu saduq, amma kuma in yayi magana mai gaskiya ne, bai ƙarya. Falana sidquhu wa alaihi bid'atuhu. Saboda haka Ibn Hajar ke cewa tunda dai saduqi ne, yana faɗan gaskiya, saboda haka mu za mu karɓi gaskiyar shi, shi kuma akan shi bid'a shi. Wa qad wathaqahu Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya cikin malaman hadith ya ce wannan Abban ibn Taglub al-Kufi thiqa ne, wa Ibn Ma'in wa Abu Hatim, wa awradahu Ibn Adi, wa qala kana ghaliyan fi at-tashayyu'. Ibn Adi ya ce yana zurfafawa, yana cikin gulatu Shi'a, masu tsananin shi'anci, ghaliyan fi at-tashayyu'. Wa qala Sa'di za'igh, karkatacce, mujahir, kuma yana bayyana shi'ancin. Falqa'il an yaqul, to wani zai tambaya, kaifa saga tawthiq mubtadi'? To ya za yi mutum an san dan bid'a ne, kuma yana kira zuwa bid'anta, kuma yana bayyana ta, a ce kuma thiqa ne? Wa haddu thiqa al-adala wal itqan. Alhali cikin haddi na wato ka'idar abin nan, a ce mutum thiqa ne, sai ya zama yana da adala, wato ba bid'a tare da shi, kuma ya iya itqani, ya san abin da yake yi. To ya za a zuwa ce wannan mutumin mai tsananin shi an ci kuma a ce fa kaifa yakunu adlan? Ya za a zuwa ce yana da adalci? Man huwa sahibu bid'atin, wanda ya zama ma'abocin bid'a, kuma a zo a ce thiqa ne. Wa jawabuhu, to me jawabin shi? Annal biɗa ala darbain, biɗa iri biyu ce. Bid'atu sughra ka ghuluwi Shi'a, akwai tashayyu, akwai biɗa wadda yake mafi kankanta kamar masu tsananin shi'anci, auka tashayyu bila ghulu, ko akwai tashayyu, mutum yana shi'anci ba tare da zurfafa ba, wala taharruf, ko bai karkata. Fa hadha kathirun min at-tabi'in, akwai da yawa daga cikin tabi'ai, wa tabi'ihim da tabi'i tabi'in, ma addini, kuma suna tare da addini, wal wara, da kama kai, wa sidi, da gaskiya. Falau rudda hadithu haula, da malaman hadisai sun ce hadisan irin wayannan yan bid'a za a mayar da shi, la zahaba jumlatun min al-athar nabawiyya, to lalle da daga yawa mai yawa daga cikin abubuwan da za a ruwaito daga annabi ya tafi. In an ce za a yi watsi da riwayan duka ɗan Shi'a ko ɗan biɗa, ko ya biɗa shi take, a ce za a yi watsi da shi, a ce da yawa daga hadisa annabi za su tafi. Wa hadhihi mafsadatun bayyana, wannan kuma barna ne bayyana ne. Mizan al-i'tidal ibn Hajar. Malik bai karɓan ɗan biɗa kowa ya shi, kuma duk wannan sunnar da ake cewa za ta tafi ko, to shi kuma ya san da zai samu hukuncin ta kiyasi da kuma wani abin da ya tabbata. Amma ahlul hadith, har Bukhari, wannan Bukhari Abban, Bukhari ya rawaito shi a Adabul Mufrad, ahlul hadith sun rawaito shi, amma ga shi zurfafiya su suna gani inda yana da gaskiya a riƙe gaskiyar shi, amma biɗa shi tana me, tana kan shi. Na ƙarshen shi shine Abu Harun al-Abdi, shine na 800, wato cikin wanda ke so ya duba a cikin Google zai ga littafin na Asma'u Shi'a wa man rumiya bit tashayyu' fi kutubis sunnah, sunayen 'yan Shi'a da wanda kuma aka jefe su da cewa suna shi'anci, wanda aka same su cikin littattafan hadisai na sunna, ga sunan. Nan Ibn Sirin nake cewa inna hadha ilma dinun, Wannan addini ilimi ne, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Saboda haka ku duba ku ga wurin wa kuke ɗaukan addinin ku. Ina so in nuna muku cewa a matsalar addini ce, addini ma wanda aka ce ka duba ka tabbata ba ɗan biɗa ya daƙwalo maka addini, gashi ulama'ul hadis dumu-dumu suna ɗauko hadisansu daga 'yan Shi'a. Su wayannan da suke magana wai su salafiyya sun riƙe hadisi menene, to ga malamanku daga 'yan Shi'a suna ɗauko ma me hadisai. To ku hadisai kuke ɗaukowa daga gare su, mu ba ma ɗaukan hadisi.
Ta kadariyanci. To sai dai wannan a wurin malaman hadisi ba komai ba ne, domin a wurin malaman hadisi siffanta mutum da wata mummunar aƙida, in dai ba ta zama kafirar aƙida ce mujma'un alaiha ba, malaman hadisi ba sa watsi da shi gaba ɗaya. Ina fatan ka karanta wannan magana, tana da muhimmanci, a cikin Nukhbatun Nazar, cikin Nuzhatun Nazar, sharhin Nukhbatun Nazar. Sai Ibn Hajar yake cewa saboda galibi mutane suna jifan junansu da aƙidoji. Dan Shi'a in ya dubi Ahlus Sunna sai ce nasibi, Ahlus Sunna in ya dubi dan Shi'a sai ce rafidi. To babban abin da malaman hadisi suke dubawa in suka ji an ce wane dan Shi'a ne, sai su duba an ce dan Shi'a ne, eh, shin wani irin nau'in shi'ancin yake? Yana zagin Abubakar da Umar? Sai su ce la, wannan talif, wannan ya lalace, ku rabu da shi, ba za su karɓi hadisi ba. Sai aka bincika, sai aka ga a'a, eh, dan Shi'a ne. A'a, wani irin shi'ancin? A'a, yana cewa Usman bai kai daraja Aliyu ba, amma ya yadda Usman ne khalifa kafin Aliyu, kuma ya yadda da Abubakar da Umar, amma dai yana cewa wajen daraja to Aliyu ya fi Usman. Sai malamai sai su ce ku karɓi hadisin shi, ku rabu da shi kamar wa? Kamar al-Imam al-Hakim, kamar wa? Kamar al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani. Duk wannan ita ce aqidar su. In aka zo babin Usman da Aliyu, waye fi falala? Sai su ce Aliyu. To Usman mutumin banza ne? Sai su ce ina, mutumin kirki ne. To waye khalifa kafin Aliyu? Sai su ce Usman. Kun yadda da Abubakar da Umar? Sun yadda. Amma falala fa? Sai su ce Aliyu ya fi Usman. Don haka in sun zo babin khilafa sai su ce Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. In sun zo babin falala sai su ce Abubakar, Umar, Aliyu, Usman. To ba daidai ba ne wannan aƙidar tasu, amma ba ta kaiwa a ce kafirai ne, ba za a karɓi hadisinsu. Hakanan Khawarijawa, in ba waɗanda aka gane ɓarnarsu ta kai ga kafirci ba, malaman hadisi na karɓan hadisinsu. Wannan matsalar tana da matuƙar muhimmanci ka santa a matsayinka na ɗalibin hadisi, saboda so da dama ɗaliban ilimi a Najeriya nan in sun gan mu.